Assalamu alaikum. To barkanmu da sake saduwa a karatu na biyu a cikin wannan manzuma ta daliya ta Malam Kalwazani. Zama na farko mun ɗauki daga baiti na farko har zuwa kusan baiti na 23. In Allah da yanzu mu tashi baiti na 24. Ƙalu sai suka ce, ko? Fa Yusufu, shin ana siffanta Allah annahu mutakallimun, cewa Allah mai magana ne? Qultu, sai na ce, as-sukutu, yin shiru, naqisatul mutawahhidi, naqisa tawaya ne ga almutawahhid wanda ya kadaita. Kana cewa tawahhada ya kadaita, mutawahhid wanda yawa. Anan kun ga abin da ne muku ishara gare shi dazu? Akwai bukatan wani ƙarin bayani yanzu? Kun gane inda kuskuren yake? Da ya tabbatar da wa ya kore as-sukut, me ya kamata ya kore? Albakmu ko as-sammu. Kun gane Hausa na? Shine domin da bambanci fa. Shi as-sukutu ba wai baka da ikon magana ba ne, ka zaɓi ka yi wa wannan mashi'a ne. Amma bebanta ko kurumta, musamman bebanta, bakamu ko, to shine rashin iko akan wa. To me ya kamata a kore wa Allah? Bebe ba bebe ba ne, shine al'ajizu anil kalam. Amma ai maganar Allah muta'alliqa ce bi masha, in sha'a yatakallam wa in sha'a lam yatakallam, fa iza lam yatakallam fa ma za fa'ala? Sakata. Kenan ba sai an kore ma Allah sukuti ba, domin shi sukuti na faruwa daga mai iko akan yayi magana. Abin da ya kamata a kore shine alwa, a ce laysa bi abkam, shine naqisa din, shine tawaya din, shine naqisa, shine mene? Tawaya din. Baitin ya fita? To anan da ya ce ma qalu, sun ce, fa yusafu annahu mutakallim, za a iya siffanta Allah cewa shi mai magana ne? Qultu, sai nace, as-sukutu naqisatul mutawahhidi, shiru tawaya ne ga wanda ya kadaita. Sai mu ce a'a, shiru ba tawaya ba ne. Ai kun gane gyaran? Eh, shiru ba me? Ba tawaya ba ne. Me tawaya? Bebanta, rashin iko akan yin wadin. Yawwa, a ce kwata-kwata bai da ikon magana, wannan ko lalle tawaya ne. Wata kaza qaum Musa min ba'di min hulihim ijlan jasadan lahu khuwar. Allah ya ce alam yaru annahu la yukallimuhum, kaga la yukallim, baya iya magana. Haka ne ko? Afala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawla, ka gani baya iya magana. Al'ajizu anil kalam, wannan shine na kasu, naqisa ne. A wata nuska naqisatun bis sayyidi, maimakon wa almutawahhidi, tawaya ne ga shugaba. Waye shugaba? Jagora, Allah subhanahu wataala. Ya zo as-sayyidullah a hadisi ko sahabbai suka zo suka ce wa manzala anta wa sayyidina, ya ce as-sayyidullah. As-sayyid shine Allah kenan. Daga cikin sunayen Allah akwai wa? As-sayyid. Na'am, in je baitin gaba saboda lokaci ko? Qalu, sai suka ce, famal qur'anu, me matsayin qur'ani a wurinka? Qultu, nace, kalamuhu, maganan Allah ne, min gairi ma hadathin, ba halitta ba ne, wa ghairi tajaddudi, kuma maganan Allah ba ta sabuntuwa. To anan an hada gaskiya da kuskure. Kun gane inda gaskiya yake? Shine da yace min gairi ma, kenan ba halitta ba ne. Mu ma mun yadda alqur'anu kalamullahi ta'ala gairuwa makaluk, cewa makaluk ne ɗabi'an aqida ce ta mu'tazila, cewa kuma me baya sabuntuwa. Allah da kanshi ya ce ma ya atihim min zikirin min rabbihim muhdath, kaga ya kira shi sabo. Kenan a gane maganar Allah qadimatun nau'i ce, amma me hadisatul ahadi ko kalamullahi qadimun nau hadisul ahad. Kenan akwai maganar Allah wanda shi mutajaddid, sabo ne, ma'ruf, amma asalin siffar qadima ce, ma'ana tana tare da Allah fil azal, amma yana maganan a lokacin da ya ga dama. In yi magana da kai yanzu, to wannan maganan sabuwa ce bin nisba zuwa ga yanzu aka yi ta da kai, da ba a yi ta ba. Ina jin ba sai na yi bayani mai tsawo ba akan wannan, mun tattauna shi a ɗazu a bayan inda muka mai tambihi ko.
Sai ya ce qalu, sun ƙara cewa alladhi natluhu, abinda muke karanta wannan. Qultu, sai nace kalamu, maganar Allah ce, la raiba fihi, babu kokonto, inda kulli musaddadi, a wurin dukkan datacce wanda ya dace. Kenan abinda muke karantawa maganar waye? Mu ba ma cewa wai sautin mu ne, amma maganan Allah ne. To ya aka ya gane maganan Allah in ba dan mun karanta da wa sautin namu ba? Su ne suke cewa wai as-sautu sautul qari wal kalamu kalamul. Wannan ba wani magana ce, amma kuma tashin shi ni kamshin wani bid'a bid'a. Me na rabawa? Kawai in nace qul huwallahu ahad, kace kai ka ji maganar Allah, kawai kai shiru. Kar ka ce kai ka ji sautin Malam Nura, amma maganan Allah ne. Wa ya saka wannan tafasilin? Kun ga irin tafsilin nan wanda magabata ba sa yi, sai ya zama bid'a cikin addini. Wani sahabi ne ka taba jin an karanta Qur'ani yace sautin da ke fita da harfan da kaza wannan naka ne, amma content din shine ana ake tsaya ana wannan? Kawai da ka karanta Qur'ani za a ce ka karanta maganar wa? An san cewa abin da ya kumsa ba maganar ka bane, tunda ba maganar na bane, ko maganar Allah ne. Ai dama kowa san abin da kuke ji a kunnen ku, an san sauti na ne mana. Amma yanzu sautin nawa kuma me yake furtawa? Maganar Allah. To ka rabe min maganar Allah, ka raba sauti na, ka ware. Za ka ware siga da gishiri ne a cikin ruwa? Ba sun zama abu nawa? Saboda haka kawai ka bar shi maganar Allah ne. Shi yasa suka ce duk jahmiyanci ne ko malam ka ce lafzi bil qur'ani makhluq, lafzi wala taqul al qur'anu khalqan qara'atuhu, a wata nuska khalqan qira'atan. Karka ce shi qur'ani in ni nake karantawa to halitta ne, kenan sautin da nake karantawa halitta ne. Wannan ma duk jahmiya ne, aqida ce ta yan jami'a. Ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan maganar Allah magana ce. Asha'ira su ne suka tafi akan kalamullah kalamun ne nafsi, kalamun ne wa shi ma ya saba. A inna Allah ya takallamu, kuji, bi kalamin bi harfin wa sautin yusma bil adani. Allah yana magana da magana, maganan kuma tana da harafi da kalmomi fa, ana ma jin maganan a kunne. So Qur'ani kalamun lahi ne, minhu bada. Shi yasa yayi magana da nan Musa ko bai yi ba? Yayi magana da manzon Allah ko bai yi ba? Duka yayi, kuma sun ji, kuma sun gane, kuma har an rubuta. So a ce wai maganan Allah kalamun ne nafsi, wannan bid'a ce ta wa? Ta asha'ira da su kullawa kullabiya. Ko a ce wai ma'ani ne guda huɗu, kusan ra'ayoyi ne gare su kusan guda 18, kuma gaba ɗayan su bid'a ne, ƙwaya ɗaya ne na ahlus sunna. A ce wai magana Allah babu harafi babu sauti, to ba maganan kenan. Ke yasa kaji muna cewa ya takallamu bi kalamin fihi sautun wa harf yusma, ba wai taɗin wa zuci ba, kalamun nafs. Allah ya samu dace. Da Allah a nan barin ɗauki minti ɗaya nan mana wani tafsili na manya-manyan aƙidin nan da muke ɗan yawan ji dangane da maganar wa maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Zan ɗauki asha'ira farko, sai in ɗaukan mana wani, sai in ɗauka farko asha'ira. To sai mu ɗauki asha'iran farko. Su asha'ira a wurinsu, kamar yadda kuka sani, maganar Allah suna cewa ne kawai kalamun ne nafsi, kuma ƙadim ƙadim. Kaga kenan a wurinsu babu sabuwa ko? Magana ce nafsi kuma ƙadim, ƙadimun nau'i ne kenan, ba sa magana hadisul wa ahad. Wannan akan ta suke. Kullabiya su ma sun tafi akan kalamun lahi kalamun wahidun nafsi, magana ce ƙwaya nawa? Ɗaya, kuma nafsi ce.
So abinda kuke gani a waje ba ita bace maganar Allah. Mai harafin nan, mai sautin nan wanda ake jinta a kunne, ba ita bace magana. Kalamun ne nafsi. Innal kalama la fil fuadi. Magana tana cikin zuciya ne. So ba ita bace a nan a waje, kuma ƙwaya ɗaya ce. Wanda mu a wurin magana Allah ba ƙwaya ɗaya bace. Yayi magana da Musa, yayi magana da wancan, kuma duk magana ce daban daban daban, kuma duka maganar waye? Har ma aka zo aka saukar da Alƙur'ani. Kun ji nasu? Sai Mu'tazila da Jahmiya, su sun ce Allah baya magana, kamar yadda suka kore sauran wa siffofi. Suka ce in aka ce Allah yana magana, an kamanta Allah da bayi, kaga an yi tajsimi, an yi tajsimi kuma an yi tashbihi. Yasa duk mai tabbatar wa Allah da yana magana za su ce mai mujassimi kuma mushabbihi. Shi yasa a wurin su asha'iran ma da kullabiyya ma duk mujassima ne, mushabbiha ne, saboda kawai sun ce Allah yana magana, duk da ma ba su tabbatar da magana ma yanda ya kamata ba. Ballantana kuma Ahlus sunna wal jama'a. Mun riƙe wayannan mazahib din. Jahmiya da Mu'tazilawa me suka faɗa ma? Su yawa, inna Allah la yatakallam. Asha'ira me suka faɗa? Kalamullah kalamun nafsiyun qadim, kalamun nafsiyun. Kullabiya me suka faɗa? Yawa, kalamullah kalamun nafsiyun wahidun la yatajaddad. Duka an riƙe wannan? To duk wa'annan bidiyoyi ne. Ahlus sunna kuma sun ce inna Allah ta'ala ya takallamu wa kalamuhu sifatuhu ghairu makhluqa. An gane, sifatuhu ce. Ya takallamu mun faɗa da zubi ma sha'a wa biman wa kaifa wa mata. Shikenan. Wa dan riƙe wannan wuce? Allah ya sa albarka. Qalu, sun ƙara cewa ko fa af'alul ibadi, kai mana bayani game da ayyukan bayi. Fa qultu, sai na ce, ma min khaliqin, ba wani mahalicci a duniya, ghairil ilahi amjadi, in ba Allah ba, al'ila abin bauta, al-amjadi mafi wa kenan? Mafi daraja. Mafi wa? Mafi daraja kenan. Allah subhanahu wa ta'ala shine al-ilahu kuma alwa al-amjad. To a nan magana ne game da ayyuka na bayi. Malam yana son ya ce maka, ka san su 'yan jabariya sun ce bawa bai da aiki, kenan duka waye yake aikin? Allah ne a wurin 'yan jabariya. 'Yan kadariya kuma suka ce bawa ne ke halittan aikinsa. Ahlus sunna suka ce a Allah ne mahaliccin aiki, amma bawa na da mashi'a. Kenan su ma Ahlus sunna sun yadda bawa baya halitta. Kenan ta nan fuskan suna tare da jabariya, cewa jabariya su ma sun ce wa yake halittan ayyuka? Allah ne. Wallahu khalaqakum wa ma, bawa baya halitta. Sai dai ba ma tare da jabariya wurin korewa bawa mashi'a. A dan adam na da mashi'a. In ka so ka miƙe yanzu zaka miƙe, in ka so ka zauna fa zaka zauna, kana da mashi'a. Su kuma kadariya sun tabbatar wa bawa da mashi'a, amma sai suka ce kuma bawa ke halitta. Sai muka ce cewa da kuka yi bawa na da mashi'a, mun yadda da ku ta nan. Cewa kuma bawa ke halitta, ba ma tare da ku. Ban san ko an gane inda muka dan ɗoki ahsana mali haula'i wa ahsana maliwa, kuma muka yi watsi da aswa'a mali haula'i wa aswa'a mali haula. Waye gane maganan nan? Akwai abin da muka ɗauka a wurin yan jabariya, akwai abin da muka watsar. Akwai abin da muka ɗauka wurin yan ƙadariya, akwai abin da muka watsar. To tambaya na, me muka ɗauka a can, me muka watsar a can? Me muka ɗauka a nan, me muka watsar a nan? Tambaya na kenan. In wani ya gane, ina son kafin a wuce ya mun bayani. Yawa malam, me kace? A wurin yan wa zaka fara? Jabariya, me muka ɗauka? Sun ce Allah ne mahalicin ayyukan bayi, mu ma mun yarda da wannan. Me muka watsar musu? Da suka ce bawa bai da mashi'a, muka ce a'a, bawa na dawa. To sai a koma wurin kadariya. Su sun tabbatar bawa na da mashi'a, mu ma mun yarda haka ne. Me muka kore musu? Da suka ce bawa ne ke halittan ayyukansa, sai muka ce ƙarya suke yi, wa ke halittan ayyuka? Allah. To kaga kowanne mun ɗauki wani abu daga wurinsa, mun watsar mai da wa wani abu. Ko ya fita yanzu? To masha Allah, barakallahu fikum wa ghafara Allahu lana wa lakum.
Qalu fa af'alul ibadi, fa qultu ma min khaliqin ghayri al-ilahi al-amjadi. Babu wani mahalicci in ba Allah ba mafi wa jama'a, mafi daraja. An gane wannan ko? Allah ya sa albarka. Sai a san yadda ake bambancewa tsakanin aƙidan jabariya da aƙidan wa asha'ira da ƙadariya da ahlus sunna. An gane wannan ko? Eh, a bambance aƙidan mu daban a nan da aƙidan 'yan jabariya, aƙidan mu daban da na 'yan ƙadariya, aƙidan mu daban da na mawa a nan asha'ira fa. Har asha'ira muna da bambanci wa da su ta wannan fuskan. Allah ya sa albarka. Qalu ko sai suka ce har yanzu, fa hal fi'lul qabihi muraduhu? Mummunan aiki shi ma duk kaddarawan Allah ne? Zina da shan giya da caca duk kaddarawan Allah ne? Qultu, nace al iradatu kulluha lilwa lisayyidi malan, ai gaba ɗaya irada na Allah ne. Wannan maganar tana da kyau kamar ba ta da kyau. Mujmala ce ita ba. Idan ka ce irada baki na Allah ne, dan adam bai da irada? Dan adam na da irada. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Falamma arada an yaba disha billadhi wa kaga arada Musa kenan. Kenan akwai irada da ake tabbatarwa Allah, akwai irada da ake tabbatarwa wa dan adam. Allah na da irada, bawa ma na da wa irada. Wace ce take sama? To a kula da wannan shi ma. Ina din ba sai dai dogon wa sharhi ba, mujmali ne dan a fita daga aqida ta mu'tazilawa da qadariyya ko mu karasa. Law lam yuriduhu, da a ce Allah bai ga daman faruwan abun ba, lakana zaka naqisa, da ya zama tawaya. Subhanahu, Allah tsarki ya tabbata gare shi, an yu'ajjiza firradi, a ce a gagare shi wurin aikata sabo, baya son sabo, a gagare shi a aikata kuma bayan bayawa baya so. Kenan shine ya ga dama a aikata, ba wanda ya sai ya gagare shi wurin aikatawa sabo. Kun gane arradiya nan? Arradi kaman kafirci da kafiri kewa aikatawa. A ce misali Allah yana son musulunci, sai kafiri ya aikatawa kafirci, kaga yafi ƙarfin wa kenan? Allah. To ba zai taɓa yiwa ba. Da kaga yayi kafircin, Allah ne ya ga dama yayi. Amma wannan fa baya kore kuma dan adam ma na da wa yawa, shi ma yana da mashi'a. Zan maimaita baitin nan. Subhanahu da ya ce tsarki ya tabbata gawa an yu'ajjiza hurradi, a ce wai kafiri ya rinjaye shi ko ya gajiyar da shi. Kalmar radi ku doke ta da ma'anan wa a nan malam? Kafiri mai sabo, a ce ya gagara Allah, zai yi wahala ko zai yi? A ce ah, ba an ce Allah bai san bautan gunki ba? Tuni na fi ƙarfinsa sai da na bauta ma gunkin abuna na wuce. Tuni na fi ƙarfinsa kawai ne zinana na wuce. Kai, subhanahu an yu'ajjiza hurradi, tsarki ya tabbata ga Allah a ce wani hallakakke ya gajiyar da shi, ya fi ƙarfinsa. Ban san ko ma'anan baitin ya fita ba. In kaga kayi zina, ganin dama an ƙyale ka ne, an ƙyale ka ne, an ga dama ka yi ne. Amma tambaya, da mai shan giya ya sha giya, da ganin daman Allah ya sha giya zalla, ko shi ma ya ga dama shi dan giyan? Yawa, shi ma ya ga dama ya sha. Shi yasa aka mai azaba, an yi azaban ne saboda shi ma yana da hankali kuma ya ga daman ya sha. A gane bambancin qadiyar. Mu matsa ko malam? Wallahi ba ni mai kace ba. Eh, adalci ne. Ka san akwai falala, akwai adalci. Adalci aka yi saboda shi ma yana da zaɓi ko? Faman sha'a falyu'min wa man sha'a, shikenan. Qalu, sai suka ƙara cewa famal imanu, to me imani kai a wurinka? Kun ga wannan matsalan tana da muhimmanci saboda matsalan imani matsala ce da an sassaɓa a kanta, kuma da gangan wallahi aka zo aka ƙyale fahimtar ahluwa. Qalu famal imanu, kai me imani a wurinka? Ya kake ma imani kallo? Imani, qultu, nace mujawiban, halin kasancewa na ina mai ba da amsa, amalu wa tasdiqun bi ghairi taballudi. Amal, imani ya kumshi aiki kenan, al'amalu tadkhulu fi musammal iman.
Wa tasdiqun, kuma ka gaskata a cikin zuciyanka. Kaga amalun wa i'tiqadun. Me bai kawo ba qaulun. Sai ya ce bi gairi taballudi, ba tare da jahilci ba. Bi gairi wa? Ba tare da taballudanci ba. Taballudanci asali a nan kana cewa wane mutaballid, daƙiƙi kenan, ba tare da daƙiƙanci ba. Ka gane shek? Kana cewa balid, balid huwa maza dalla ƙyale wannan dondin. To taballud to yana zuwa da ma'anan daƙiƙanci ɗaya kenan, kuma taballud na zuwa da ma'anan at-tahayyur wa taraddud wa shak kenan. In ka so ka ce min gairi taballudi, ba tare da daƙiƙanci ba, fasara na farko, min gairi taballudi, ba tare da ruɗani ba ko shakka ko kokonto ko tamtama ba. Ya fita kuwa? Shikenan. To a nan shi ma da za ku so sai mu talkisin matsayin musulmai game da wa imani. Ko malam, kafin mu tafi zuwa ga abu na gaba, shi ma in kun so ku ɗauki jahamiya farko, ko rubuta ta. Idan muka ɗauki jahamiya a farko, me imani a wurin 'yan jahamiya? Al-ma'arifa kawai, ka riƙe wannan malam, ka san Allah kawai. Sa za ka ga 'yan wiwi, 'yan daba-daba nan yan sai suna kai dai kawai, kai dai baba kawai, ka san, ka yadda da Allah. To ka yadda da Allah ba abotan Allah, haka ake yi? Kana shaye-shaye, kana ƙwace, kana fashi, kana daba, ana kai ka ji tsoron Allah, kana ya malam, kai dai kawai ka yadda da Allah, kai dai ka yadda kawai akwai Allah. Wannan aqida ce ta jahmiya, al-ma'arifa kawai, wai ka san akwai Allah. To ayyuka fa ba su da amfani, furta kalmar shahadan bai da amfani. Wannan ya fita mana aqida ce ta wa al-ma'rifa. Asha'ira me imani a wurin su? At-tasdiqu, gaskatawa. To kawai gaskatawa ya isa malam, koda baka aiki? Gaskatawa ya isa koda baka furtawa? Amsa, bai isa ba. Mu koma murji'a. Murji'a, me imani a wurin murji'a? Su kuma murji'a a wurin su at-tasdiqu ne bil qalbi wa iqrarun bil lisan, gaskatawa a zuciya da tabbatarwa a harshe. Gaskatawa a zuciya da tabbatarwa a wade. To kaji fa tambaya da zan maka yanzu anan, ina matsayin wa aiki? Ai baka sun kawo maka aiki ba, sun ce kawai tasdiqun bil qalb wa iqrarun. To ina aiki? Kaga a wurin murji'a ba aiki dama, su yasa a kira su ma murji'a, li annahum yurji'una al-amala 'an al-iman, ba sa shigar da aiki cikin imani. Allah ya kyauta. To mu je karamiya. Me mawqifin karamiya game da alwa? Al-iqrar bil lisani faqat. Al-iqraru kawai, la ilaha illallah, kai ta faɗi da harshe, ko da zuciyanka ba abin, ko da baka aiki. Wannan sun dace ko sun faɗi? Ina muke? Ina muke mu ahlus sunna wal jama'a, ahlul haqq, ahlul hadis, ahlul ittiba', ahlul athar, al-ghuraba salafiyun? Ina muke mu? Alfirqatun najiya, da'ifatun mansura. Sai suka ce su ahlus sunna al-imanu qawlun bil lisan wa amalun bil arkan ko bil jawari wa i'tiqadun bil qalb, yazidu wa yanqusu, yazidu bid da'at wa yanqusu. Kai da jin ahlus sunna yana magana, kai ka san wannan shine gaskiya. Yace qau i'tiqadun bil qalb, mu kudirce a cikin wa ko muna da hujja dan mun ga munafikai sun zo sun ce sun yi imani, ashe babu shi a zuciya. Yace wa minan nasi man yaqulu, kaga yaqulu kawai, amanna billahi, amma wa ma hum, faɗi suke yi da baki amma bai shiga zuciya ba. Wala ma yadkhulul imanu fi ke sa maka i'tiqadun bil qalb wa qawlun bil lisan, kuma a furta qulu amanna billahi, qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Hadisi ne, qulu la ilaha illa tuflihu. Kaga sai an faɗa, kaga mun samu kudircewa, mun samu faɗi. Sai me? Ka san me yasa muka kawo faɗi anan? Kaga Abu Talib, baban sa Aliyu, ya kudirce a ransa annabi gaskiya ne, amma ya kasa faɗi, kuma wuce ya je.
Annabi yayye ya am kul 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 kul, yake kullun. To kaga rashin faɗin ne ya kai shi wuta. To dole a samu ƙaulu kuma a samu itiqad, sai me kuma? Al'amal na ladina amanu wa amilus salihat, ko ba gaskiya ba? Yawa, dole a nisanci sabo, a aikata alheri. Allah ya sa albarka. A da Allah yanzu sai in tambaya, me matsayin murji'a game da imani? Murji'a, at-tasdiqu bil qalbi wal iqraru. Me matsayin karramiya game da imani? Al iqraru bil lisani fa hasb ko faqat ko la ghair? Me matsayin asha'ira fa? At-tasdiqu. Me matsayin ɗan jahmiya? Al-ma'rifa. Wannan ya fita. Me matsayin ahlus sunna? Al-imanu qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih, yazidu wa yanqusu, yazidu da'at wa yanqusu. Wannan shine matsaya ta ahlus sunna wal jama'a. To shak akan wannan ne sai kaga khawarijawa su kuma meye matsayin su? Al-imanu jima'u da'at. Imani a wurin su duk wani aikin alheri shine imani. So a wurin khawarijawa, malam, yanzu da ka dan yi wasa da gaskiya, to ka bar imani, ka zama kafiri. Saboda su duk wani da'a da ka sani duka yi an tattaro shi zai yake constituting imani. To mu'tazilawa ma suna wa kama da su, shi yasa kaga mu'tazilawa suke da almanzila bainal wa, amma a lahira ai su ma sun yadda murtakibul kabira me mukhalladun fin nari ma fir'aun wa hamana wa qaruna. Allah ya kyauta. Mu dawo littafi. Ai an ce wannan karku da mu kusan masail masu sarƙaƙiya ko duk an gama su, alhamdulillah, insha Allah da an gama su. Duk da malam ya ambaci masail na imani ne kaɗan daga ciki, amma kun san tauhidi na da faɗi, ya fi haka yawa. Amma dai wani da cikin abin da aka karanta mun ɗan ƙaru da wani abu. Amma na gaya muku kusan masu sarƙaƙiyan dai wanda kake buƙatan ka san aƙidan wancan wancan, mafi yawa an gama su. Yanzu zai kama magana ne kan sahabbai. Mu kuma sahabbai ba mu da case, dukkan su kulluhum aba'u, dukkan su iyaye ne. Allah muna daga cikin ni'imar da ya mana game da sahabbai, ba mu da kaikayi akan kowa. To zai yi magana kan sahabbai ƙwaya huɗu, sai ya ƙara da Muawiya, sai ya ƙara da Abu Sufyan, sai ya ƙara da Hindu. To me yasa ya bar sauran? Saboda wannan su ake kace na cewa a kansu. Mafhum? Qalu, sai suka ce min, faman ba'dan nabiyyi khalifatun. To kai a ganin ka waye khalifa bayan annabi? Aliyu ne kamar dan Shi'a, ko kuma Abubakar kamar ahlus sunna? Qultu, nace, al muwahhidu, wanda ya fara ta Allah nan, qabala kulli muwahhidi, kafin duk wani mai ta Allah. Amsa waye? Abubakar yake nufi. Yace ai khalifa na farko sayyidina Abubakar ne, shine mai ta Allah kafin kowa. Wannan amsan bata muku daɗi ba? Kenan ya tabbata sayyidina Abubakar da ijma'in sahabbai shine wa? Khalifa. To khalifancin Abubakar ya tabbata ko ka ce da nassi ko ka ce da isharan annabi. An ji wannan ko? Amma ni abinda muke akan shi, abinda Ibn Taymiyyah yake akai, cewa khilafatu sayyidina Abubakar bin nassi ne, da nassi ne, amma nassin imma jali wa imma khafi, nan ne matsalan take. Ko dai ka ce nassi baro baro ko nassin wanda bai fitowa, amma dai da nassi ne annabi ya tabbatar sayyidina Abubakar waye? Khalifa ne, nassi ne. Ko dai nassin ka ce ya fito fili ko ka ce bai fito fili, wannan ya rage naka, amma dai nassi ne. Yanzu baiwar Allah da ta zo wurin manzon Allah neman sadaka, ya ce ki dawo wani lokaci, ta ce in na dawo baka nan fa, waye zan amsa a wurin shi? Ya ce ki samu wannan mutumin. Waye nuna? Me yake nuna wa? In ya rasu arzikin zai koma hannun wannan. Ba nasi bane mu a wurin mu jali? To kai ko ka ɗauka ma kafi ne dai, amma dai nasi ne. Da ya ce muru Ababakarin falyusalli, Abubakar shi nake so yi wa mutane sallah a rashin lafiyar mutuwansa. Wannan ba nasi bane? Wanda ya bada sallah sai a hana shi kuɗi ya riƙe mulki? Me ba adana kuɗi bane na gwamnati? Wanda aka aminta da shi cikin addini sai a kasa bashi aminci cikin duniya. Me duniya? Yanzu liman sai ya kasa riƙe mu kuɗin masallaci. To an yi wani magana kuma.
Ina jin mu tafi ko? Mu tafi kawai. Hamihi fi yawmil arishi, ko ba wurin ba ne? Wanda ya ba annabi kariya, duk da asalin Allah ne mai ba da kariya ko? Wanda ya zama daga cikin masu ba annabi kariya fi yawmil arishi, a ranar da manzon Allah ya zo na cikin yar bukkan na ranar yaƙin Badar. Kun san ranar yaƙin Badar an yi wa manzon Allah wata yarwa yar bukka haka a saman can sama inda yake hangen rundunan, sai annabi ya zo na a ciki, wanda da bala'i ya bala'i ma sai da annabi ya fito daga ciki ko? Su kuma kafire me burin su a ranan? Su zo wurin wannan bukkan su kashe shi. To waye suka ba annabi kariya a ranan? Su Sayyidina Abubakar ne, Allah ya ji kansu. Sayyidina Abubakar ko a lahira muka haɗu da shi sai mun rungume shi mun ce mun gode maka akan abin da kai wa annabi mu, ba ma nan amma kun ba shi kariya. Aikin mu ne suka yi mana, da me ya kamata mu saka musu? Ba annabi kariya, mutunta annabi, taimakon annabi haƙƙin mu ne mu duka. Sahabban nan suka yi a lokacin ba a haife mu ba. Wanda ya kai babanka aikin hajji kafin a haife ka, in ka girma ka samu labari, me ya kamata ka je kai masa? A'a, sai kuma ka bi shi da tsinuwa da zagi dan kai ne tsinanne. To Sayyidina Abubakar ɗin nan da Umar da waye duk sun taimaka wa mai gidanmu Annabi Muhammad lokacin ba mu a duniya, kuma yanzu sai mu saka musu da zagi da tsinuwa? Ba ma cikin tawagan nan. Insha Allah ba za mu zama yan Shi'a ba. Wa mallahu fil ghari as'ada ya lahu min mus'idi. Yace wa mallahu shine wanda, an gane ko, ya kasance lahu fil gari as'ad, ya fi kowa rabauta da samun matsayi na kasancewa tare da manzon Allah a cikin kogo. Kun gane karatun? A cikin kogo nan ishara yake maka zuwa ga hijira da za a yi, hijira da manzon Allah da Abubakar suka yi hijira ko? Har da aka biyo suka fake a ina? Shine illa tansuru faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniyat idh huma fil, kaga suna cikin kogo kenan, suna cikin kogo, haka ne ko? Shine wa mallahu da ya ce nan, ina so ka gane wa mallahu ai wallazi lahu fil gari as'ada, za ka fassara manne da allazi, da wanda, kun gane, yana da a cikin kogo mafi rabautan kaso. Waye wannan mutumin? Sayyidina Abubakar, domin shine kaɗai tare da manzon Allah. Ya lahu min mus'idi, kai mamakin sa a matsayin mai rabo, dan ya samu as'adu as-sa'ada. Wa mallahu fil gari as'adu sa'ada, da wanda ya samu mafi rabar rabo a cikin kogo. Ya lahu min mus'idi, kai mamakin Abubakar a matsayin mutum mai rabo, kai ya rabauta. Allah ya haɗa mu shi aljanna. Ko bai fita ba ne baitin har yanzu? Ku dan kaddara abin da na kaddara sai ku karanta baitin ji. In karanto shi mu ji baitin. Yawa na ce muku wa mallahu fil gari as'adu sa'ada, ka kaddara kalmar wa? Yawa, da wanda yake ya samu mafi rabar rabo a cikin wa? Kogo. As'adu sa'ada, as'adu sa'ada ya same ta. Ya lahu min mus'idi, kai mamakin sa a matsayin mutum wanda ya samu wa rabo, rabo da ya samu babbana da yawa. Eh, ya samu babban rabo, Allah ya ba mu. Qalu ko? To sai ya ce khairu sahaba, mafi alkhairin sahabbai, wal qarabati kullihim, an gane, kuma shine mafi alkhairin Ahlul Bait baki ɗaya. Wato a cikin sahabbai da Ahlul Bait babu irinsa. Dan karkace wai akwai wanda ya fishi cikin ahlul wa. A malam ya ce ni ban tsoron wannan Shi'a. Shine khairu sahabati wal qarabati kullihim, mafi alkhairin sahabbai da Ahlul Bait ma baki ɗaya. A cikin sahabbai ba irinsa, in ka je cikin Ahlul Bait ma ba irin Abubakar. Zakal mu'ayyidu, shine wannan wanda ya ƙarfafa annabi qabala kulli mu'ayyidi, kafin kowa ya karfafe shi. Shi yasa wallahi annabi da kansa ya ce duk wanda ya mun wani alheri cikin ku na saka mai, bai bi na bashi bandawa kenan. Har Aliyu an saka mai, wanda ba saka mawa ba yana bin bashi sai an je kiyama Allah ya saka mai. Shine kadai annabi a sayyidina Allah ma haka ya faɗa, alladhi yu'ti malahu wa ma li ahadin indahu min ni'matin illa batigha wajhi rabbil a'la wala sawfa. Allah zai bashi alheri ran alkiyama sai ya ce ya gamsu. Matsa Qalu, sai suka ce, ko malam, faman, wa kake nufi? Siddiqu Ahmada? Kana nufin Abubakar na Annabi? Abubakar na Annabi? Kun gane, kamar ai kowa akwai wanda aka san shi da shi, ko akwai wani sunan shi na Gimbiya nawa, wani na Uwani kenan. Da wa aka san shi? Da Uwani. Sai a ce na Uwani, na Gimbiya. To shi Abubakar da wa aka san shi? To ya zama nawa? Shi ne Siddiqu Ahmad, Abubakar Siddiq ɗin Annabi, ko ba haka bane? Eh, Malam Garba kenan. Eh, Malam Garba na yamma da manzo Garbu ba. Qultu, sai na ce, man, wanda tasdiquhu, gaskatawansa ga Allah, bainal wara, a tsakankanin musulmai duka duniya, lam yujhadi, ba mai musunta, ba wani musulmi da zai yi musun Abbakar ya gaskatawa Annabi Muhammad, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bi. Qalu, suka ce, faman tali Abi Bakrin, faman tali Abi Bakrin rida, wa yake bin bayan Sayyidina Abubakar yardajje? Qultu, nace, al-imaratu fil imamil azhadi, jagoranci. Ba mu so yi aiki da kalmar imama ba anan, saboda 'yan Shi'a su suka fara zuwa da kalmar imama, imaman nan. Kun gane wannan ko? Amma babu matsala, abin da yake nufi shugabanci. To shugabanci fil imamil azhadi na nan tare da shugaban nan wanda ya fi gudun duniya. Za ka gane Umar na da gudun duniya ne in ka tuna amuwa Amul Ramada, shekaran da aka yi wannan, irin abin da talaka na ƙarshe yake ci, irin shi shugaban ƙasa yake ci. Aba malam, wannan kai ka san ko tuni ba albarka. Ni da iyanan na tsaya kuma ne gaba. Qalu faman tali Abubakar rida. Ka san da an kira Tinubun da sai ku nemi ku soka manhaji. Yace qultu al imaratu fil imamil azhadi. Eh, shugabanci na tare da Sayyidina Umar, shugaban nan mafi gudun wa duniya. Ina jin Sayyidina Umar ma ai ba sai an yi magana mai tsawo akan shi ba, amma mun so a ce a ɗan fahimtar da Allah ya bamu na luga da waƙa, da ya cire kalmar azhadi ya kawo mulhami, al-imamatu fil imamil mulhami, shikenan. Ai shugabanci na tare da wannan jagoran al-mulham wanda Allah ke mai ilhama, wanda ya tabbata a hadisi haka, kuma baitin ba zai taɓa karyewa ba. Ko baitin ba zai karye ba, kawai daliya ce ya rasa, kuma daliya ba dole bace. Ko daliya dole ce? Ba dole bace. In kuma yana son har yanzu ne sai mun bar mai daliyarsa, sai mu ce kul, ka ce al-imam fil imamil muhdathi, ba shikenan ba? Al muhdas wanda Allah ke bashi wa labari, kuma Annabi ya faɗa ya ce a cikin ku akwai wanda Allah ke ba su labarin abu kafin yawa ya faru. Mu ba dalilin ɗin a wurin akwai, an gane? Sai a ce to ya aka kai takafifin mushaddad maimakon ka ce muhaddasi? Sai mu ce wannan lalura ce a waƙa, kowa ya sani ana takfiful mushaddad, ana tashdidul mukhaffaf, sananne ne mana. Kana cewa ummu, kana cewa umu. Ahana dammaka, ya yake asali? Ahana damaka, ahana damaka. Amma me yace mawaƙin? Ahana dammaka. Kaga ya kawo shadda bayan babu shadda a wurin. Kamar yadda kuma ya halatta kai takfifi, turbatuhu laysat tajif, turbatuhu laysat tajif. Kaga asali ya yake? Tajibbu muhaddath, muhdath. An fahimta ko? Ala ayatiwa shi dai Sayyidina Umar me shi? Allah yana masa ilhama ko ba a masa? Ana masa. Bi ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana sanar da shi wani abu kafin ma yawa ya faru, sai Allah ya sanar da shi. Sayyidina Umar kuma sai ya faɗa, kuma sai kaga abin ya faru kaman yanda ya bada labari din. Wannan kuma daga Allah ne ko? Zalika fadlullah yutihi man yasha Wallahu zul fadlil azim. Allah ya sa albarka. Mu je gaba jama'a. Faruq Ahmad shine Faruq, shi ma dai na annabi. Wal muhaddibu ba'dahu, mai tsarkake ɗabi'a da halaye bayan annabi. Ai yayi ƙoƙari sosai ko? Nasarar shari'ata, ya taimaki shari'a, bil lisani, da harshensa, wa bil yadi, da kuma wa hannunsa. A wata nuskan ba nasara ba ne, sanadu shari'a shine shari'a ta dogara a kansa da harshe da kuma hannu, duka dai ayyabo ne. Shari'a ta dogara a kansa daga baya. In ci gaba ne saboda lokaci ko? Qalu, na suka ce, fa thalithun, waye na uku? Fa qultu, nace, musari'an, ina mai gaggawa, ai hala kauni mutabadiran. Man baya al-muqtaru anhu bil yadi, na uku shine wanda annabi Muhammadu a lokacin bai'atul ridwan da hannunsa ya masa mubaya'a. Ai kun san lokacin da aka yi bai'atul ridwan, Usman baya nan. Annabi bayan kowa ya gama aka ce saurawa saura Usman, to ai baya ne, yace ga nashi kenan. Annabi shi ya masa mubaya'a da hannunsa. To shine man baya al-muqtaru anhu. Ya kaji ya fita kuwa? Yawa, wanda annabi da kansa ya masa wa mubaya'a, sayyidina wa kenan? Usman ibn Affan. Yace sihirun nabi, sirikin annabi, allabna tayhi, ya auri 'ya'yansa guda biyu, Ummu Kulsum da Ruqayya. Wa man hawa fadlaini, kuma mutum ne wanda ya tattaro falala biyu, fadila tilawatin, ga falalan ilimi na tilawan alqur'ani, wa tahajjudi, ga zunzurutun tsabagen qiyamul laili. Ka san abubuwan nan biyu ba ko Allah ke haɗa mawa ba. Da yawa muna da ibada wasu, amma ba mu da karatu. Galibi ka kalli mayin sahun farkon nan, duk jahilai ne galibi, astaghfirullah, galibin su jahilai ne, ba su da yawan wa kalba ta yi nauyi, to na canza ta. Galibi marasa karatu ne. Ka lura gani ko za a ga sun cika sahun wa kuma ba sa fashi, amma wallahi wani bai iya jan baki, ba su da karatu, amma suna da sanwa ibada galibin su. Masu karatun kuma galibi ka je ka bincika sahun ƙarshe suna nan, ustazan suna sahun ƙarshe, sai an fara ta da ikama suke fitowa. Kuma da daddare ko da yawan su duk bacci suke, sai kin aura za ki gane. Da yawan su bacci suke da daddare, ba sa qiyamul layli. Sai ki shekara 10 da shi kuma ustazi na islamiya uka da malamin ki ne, bai taba qiyamul layli ba shekara 10. Su matan sun san me nake faɗi, gaskiya ne ko ƙarya ne? Sai karatu babu ƙoƙari wurin bauta. In ma ta faɗa kan wani, ni ba da shi nake ba dai, bayani ne kawai nake yi, tunda wallahi ban san ma kana yi ba ko baka yi. Da daddare ma ya za yanzu gidanka? Karatu ne kawai. Da yawa masu karatu sosai ba su cika samun muwafaka ba zuwa ga bauta. Don Allah ya haɗa ma ga ilimi, kuma kana da ƙoƙarin nafila ƙabaliya, nafila ba'adiyya, wutiri, azumin Monday, azumin Alhamis, qiyamul laili, ka gode wa Allah. Wallahi ba kowa ke samun duka biyun ba. Mu matsa. Ba ba gane ba dai kenan. Falala nawa ya samu shi? Ga tilawa gawa. Kun san Usman ana yaban shi da tilawan Qur'ani, an ce yana karatun Qur'ani ma a kashe shi saboda tilawan shi. Ko dahu bi amshat unwanu sujudi bihi yuqatti'u al-layla tasbihan wa qur'ana. A'ani ibn Affana, ina nufin Usman dan Affan, ash-shahida, wanda ya samu shahada, kashe shi aka yankan rago, Allah ya saka mai. Wa man du'ifin nasi, wanda ake kiran shi a cikin mutane, zannuraini, ma'abocin haske guda biyu, sihira Muhammadin, sirikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk kun gane nan? Qalu, suka ce mun ji wa'innan. Farabi'uhum, to waye na huɗu? Karatun yau fa alhamdulillah muna wasa tauhidin mu. Yace waye na huɗu ko malam? Fa qultu, nace mubadirun, mubadiran ne, halin kasancewa na ina mewa can me yace ne musari'an nan fa, ai hala kauni Ina gaggawa, ba wani inda inda na ce man haza dunahumu ukhuwata Ahmadi, shine wannan mutumin wanda shi kadai ne banda sauran ya samu ukhuwata Ahmad, ‘yan uwantaka da Annabi Muhammad. Ba nan ya ce Aliyu ne kadai ya samu ‘yan uwantaka da Annabi banda sauran. Shek, kun ji maganarsa? Ya ce dunahum, ai duna wa'incan salasa din. Shi kadai ya samu yan uwantaka na annabuwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da farko dai ku sani, duk wani mumuni dan uwan Annabi ne. Duk wani mumuni dan uwan Annabi ne, innamal mu'minuna ikhwa. Na biyu, ruwaya Tirmizi ne ya hujja da ita, inda Annabi ya ce ba Sayyidina Ali, anta akhi, kai waye? Dan uwana ne, fi duniya wal akhirah, a duniya da wa? Da lahira. Sai na ce maku wannan hadisin da ya hujja da shi har ya ce shi kadai ne ya samu yan uwantaka da Annabi, sauran ba samu ba, hadisi ne bai inganta ba. Yana cikin Jami'i na Tirmizi, a isnadinsa akwai Jumai ibn Umair. Jumai udanwa wanda yake mai rauni ne, hadisin shi baya taɓa miƙewa. So ruwayan da malam ya hujja da ita har ya kawo ƙarshen baitin nan mai rauni ce. So dukka sauran ma ƴan uwa ne na Annabi, kuma sun sami yawantaka da Annabi. Hadisin da yake so ya hujja da shi shine anta akhi fi dunya wal akhirah, yana Jami'na al-Imam at-Tirmidhi, da'ifun ne jiddan. Ma duka hanyoyin da ya zo da su wallahi ba su inganta ba. Jama'a, mun ji wannan? To anan kenan sai dai a nemo wani hadisin. To sai su ce ai muna da wani hadisi, sai mu ce ku kawo. Sai su ce ai Annabi ya faɗa ga Ali, ya ce amma tarda an takuna li bi manzilati Harun min, ba ka so ka kasance min kamar misalin Annabi Haruna ga annabuwa Musa? To Annabi Haruna me ya ga Annabi Musa? Dan uwa. Sai mu ce eh, to kaga a cikin nan dai ba inda aka kawo kalmar akidin ko bi manzila ne. Matsayin kuma shine maye gurbi na in je in dawo. To kuma ba Sayyidina Ali bane kadai ya maye gurbin Annabi, ko ba haka bane? Kuma Aliyu ma lokacin da aka gaya mai wannan maganan bai doke ta a matsayin matsayi ba, inji Ibn Taymiyyah cikin Minhajus Sunna. Ka san ba littafin da ya watsa watsa da shi bayan yan Shi'a irin Minhajus Sunna Annabawiyya fi naqdi kalami Shi'a wal Qadariyya. Ibn Taymiyyah yace ku yan Shi'a kuna cewa da wannan hadisin wai Ali ya zama khalifa har ya fi Abubakar da Umar, bayan shi hadisin nan da aka gaya wa Aliyu shi fashewa ya da kuka. Da falala ne ko daraja zai yi kuka? Abin da ya faru, Annabi zai fita yaƙi, sai ya ce wa Aliyu, ina so ka maye gurbi na, ka ɗan zauna a gida kai ka kula da gari kafin na dawo. An ba shi riƙon wa kenan? Wanda ba shi aka fara ba ba, har makaho an ba, Abdullahi ibn Ummiwa an ba, wancan mai kyan nan sahabin nan Dihiyatul Kalbi da dai ire-irensa, duk an taɓa ba su ajiyan gari. Abu Huraira, duk ire-irensu an ba su, sun taɓa riƙe garin Madina. Kaga wannan bai nuna sun zama kalifofi ba dan an baka riƙon ƙwarya, bari in je in dawo. Kai, da wanda ya fita da Annabi ma da wanda ya zo na bai tare da Annabi, waye mai daraja? Shi yasa shi Ali ya san haka, sai ya ce haba Annabi, yana hawaye, yanzu zaka banni cikin mata da ƙananan yara duk masu daraja, kowa ya tafi yaƙi? Sai ya ce ka yi haƙuri. Dan ya lallashi zuciyar shi ne fa sai ya ce ka maye gurbi na mana in je in dawo, kamar yadda Annabi Haruna ya maye gurbin Annabi Musa ya je ya dawo. Ba ana maganar kalifanci bane ko kaɗan. Bal ma Annabi Haruna ya rasu kafin Annabi Musa. Kaga lissafin ma ya rikice kenan. Ba magana kalifanci ake yi ba. Allah da ya samu dace. Ana dan fahimtar wa'annan sakonnin? Yanzu kenan hadisin uku wannan mun rushe shi kenan? Wai mun rushe ko ilimi ne ya rushe? Wai waye Sayyidina Aliyu? Yace zawjul batuli. Kaji batula. Na nawa kenan? Ma mijin batula. Wa khairu, kuma shine mafi alkhairin man wadi alhasa, wanda ya taka tsakuwan duniya ba'da thalasa, amma bayan ka cire ukun can. In ka cire ukun can, wal karimul wa mahatidi, kuma shine mai karamci mai asali Mai asali, ka saka ce wani na da asali, ku bashi aure, kenan iyayensa da kakanninsa duk mutane ne masu wa. To almahatidi kenan, mai tsohon asali. Kamar ba fahimce ni ba, ina nufin mai karamcin dangantaka. To mai karamcin wane? Wataƙila wani ya ce me ma'anin batula ko? A nan dai ya siffanta maka Sayyidina Ali cewa na ɗaya dai shine mijin Fadima, albatul. Na biyu, bayan wa'incan ukun ba wanda ya kai shi albarka da alkhairi. Me hujja kan wannan? Hadisin Ibnu Umar. Abdullahi Ibn Umar ya ce Annabi na raye muke cewa babu irin Abubakar, bayan Abubakar babu irin Umar, bayan Umar babu irin Uthman. Kuma Annabi na ji, bai taɓa ce mana ƙarya kuke ba, bai taɓa cewa kuskure ba ne. Har ya rasu muna faɗi, kenan ya tabbata. Sai kuma ikon Allah ma da Allah ya tashi nuna abin ma, wa ya zama khalifa kafin wani? Usman ya zama khalifa kafin Aliyu. Kaga ta ma fito da kanta kawai. Abdurrahman ibn Auf da ya zaga gidaje gidaje yana interview da mutane, wa kuke so ya zama khalifa, Ali ko Usman? Wa suka zaɓa? Kaga ya nuna maka sahabbai ma duka suna fifita shi. To da wannan yanzu sai ya zama Usman na saman wa? Aliyu. Kuma dama tun zamanin manzon Allah haka ake wa, haka ake faɗi. Kalmar batul a nan Fadima ake nufi, amma ana kiran na nawa? Maryam bintu Imran, ita ma batula ce. In ka ce batul, wacce ba ta da alaƙan banza da mazaje, wacce ba ta da alaƙa na banza da mutane mazaje. To shine karatun batul kenan, munqati'atun anil rijali, wacce ta yanke alaƙar banza da mazaje. Ba a gane kalmar ba har yanzu. Munqati'atun anil rijali, wacce ta yanke alaƙan banza da wa? Kuna ji? To me yasa ake cewa Fadima wa? Saboda wannan ma'anan ba matsala ba ne. Ka taɓa jin ta yi alaƙan banza da wani ban ba mijinta ba? Wasu suka ce li annaha munqati'atun an nisa'i zamaniha, ta yanke daga matan zamaninta kenan, kaf matan zamaninta babu irinta. Ita ce sayyidatu nisa'il wa, sai aka ce mata batul. Amma dai ma'ana ai yafi dai a ce mata wacce ba ta da ba fasika bace, ba mai alfasha bace ko? Allah ya sa albarka. Wannan yabo ne mai kyau gaskiya. Ina jin baitin nan fa kamar an gane shi. Mu je gaba kawai. A'ani, ko akwai abin da ba gane ba? Zaujul batuli wa khairu man wati alhasa ba'da thalasa wal karimul mahtidi, mutum ne mai karamci, mai asalin, mai asali, shine mahtid, mai tsarkin asali, mutadi ko? In ka ce mutidi, mai tsarkin asali, to da Hausa mutidi, mai tsarkin asali. A'ani, ina nufin Abul Hasan, wato sayyidina wa? Aliyu, baban Hasan ake mai alkunya. Al-imam, shi ma dai imam ne. Kaga da na yi tambihi game da kalmar imam. Wa mallahu bainal anami fada'ilu, wanda shi yana da darajoji tsakankanin bayi, lam tujhadi, wanda ba a musun su. To yanzu ya fita. Wali ammi sayyidina nabiyyi manaqibu, kuma baffan annabinmu shi ma yana da darajoji ba. Baffan annabinmu shi ma yana da wane? Law uddidat, da za a irga su, lam tanhasir bi ta'addudi, ba za su iya ƙididdigaguwa ba sakamakon irgawa. Ba mai iyawa kenan irga su. A daidai gaban nan kuma sai ya tafi zuwa ga Abbas ko? Baffan wa kenan? Manzon Allah. Kun ji karatun? Haka ya tafi a nan. Akwai wata nuska, maimakon ya kawo wa wali ammi sayyidina, sai ya ce wali bin Hindin fil fuadi mahabbatun. Dan gidan Hindu, kaga Mu'awiya kenan, yana da soyayya a zukata, wa mawaddatun, da ƙauna. Falyar gamanna mufannidi, duk mai musu da ni ya mutu. Falyar gamanna mufannidi, duk mai musu da ni Allah ya turbuda hancinsa. In ka jawo shi ka mutu, in ji shi. A wuri na Ibn Hind, kaga Mu'awiya kenan, na da falala. Amma nan sai ya ce wali ammi, ko ba haka ba, sayyidina nabi, baffan sayyidina Annabi Muhammad na darajoji, law ujdat lam tanhasir bi ta'addudi. Ba damuwa jama'a. A'ani, ina nufin Abal Fadli, Tambaya, waye Abul Fadli? Al-Abbas. Alladhi, wanda, istasqa bihi Umaru, Umar ya nemi Allah ya shayar da mu ruwa da addu'ansa, awanal jadibi, lokacin da aka yi fari. Ko ba a gane karatun ba? Baina shuhadi, a tsakankanin mahalarta. Mahalarta. Wannan kuma kun sani abin da ya faru ko? Lokacin da Umar ya ce lokacin Annabi na raye muna neman shayarwa da addu'a Annabi, to yanzu mun zo wurin Abbas, ko Abbas ya mana wa kenan? Addu'a, Allah ya bamu ruwa. Kuma in yi addu'a Allah yana bada ruwa din. Saboda haka Umar ya nemi shayarwa da shi, abin da ake nufi da tawassuli da addu'ansa. Wallahu a'lam. Kenan Abbas yana da daraja. Kun san Abbas sun kafin ma ya musulunta suka shaƙu da Annabi. Ko da aka yi akaba ba da shi ba a wurin ‘yan Madina da suka zo suka ce wannan fa musulmi ne, Annabi ya ce kafiri ne. To ya za ka kawo shi tattaunawa mu bayan an ce za a yi ta cikin sirri? Ya ce kar ku damu, na yarda da shi. Kuma wallahi bai taba gaya ma kowa ba har Annabi ya hijira. Duk ya san komai amma bai gaya ba. Lokacin da aka zo yaƙin Badar ne ko an kamo shi a matsayin bursuna, cikin dare Annabi je na kuka saboda an mai wani mugun ɗauri. Annabi ya ce yanzu ku ya muku daɗi kun ɗaure babban Annabi haka yana ihu, ba za a sassauta mai ba? Shine aka sassauta mai albarkan Annabi. Da aka zo ma suka ce Annabi in kana so ma kawai a sake shi furi. Ya ce kar ku sake shi furi, yana da kuɗi, an bar mana kuɗaɗe su suka gaji, saboda lokacin su ne su kafire ne, suna da gadon kafiri, amma musulmai kaga ba su da gadon kafiri. Da aka ya ce ku tatse shi kuɗi kawai, na yadda ku sake shi kuma alfarma, amma ya biya. A ji adalci na nubuwa mala. To amma tun daga nan da ya musulunta kuma suka zama abokai da manzan Allah. Kar ku manta ranar yaƙin Hunain da kowa ya tarwatse, wa Annabi ya sa ya kira mutane? Abbas ce je ka kira mutane. Saboda haka an yi kafirci a farko, an yi musulunci da imani a ƙarshe, an mutu akan imani. Allah ya haɗa mu da su duka. Mu ta musafaha muna gaisawa. Dan Shi'a kuma yana wuta abinsa shi a lokacin baya gaisawa da su. Ko ba haka ba? Saboda ya mutu kan aqidan kafirci. Allah ya kyauta. Kowa ya gane kalmar awana? Me ma'anar awana da Hausa? Lokaci. Aljarbi fa? Fari. Baina shuhadi, me shuhadi? Mahalarta, wanda suke wuri ko shahid, jami'in shi shuhad ko shahidun ko shuhada'u ko shahadatun, shahadatun. An fahimta? Ina na tsaya? Zakal humamu shine yace wannan mai himman. Balarabe yana kiran mutum alwa alhumam da ma'anan sadauki. Ana jin wannan ko? Da ma'anan wane? Sadauki. A ƙasa ko a nuskan ku za ku ga an kawo muku wasu baitoci da aka saryar wanda babu su a naku. A ƙasa za ku gani. Ina so kafin in ci gaba da Allah ku tafi inda ya ce wali bin Hindin, ga ya can ƙasa ba. Waye dan Hindu? Ba Mu'awiya ba? Yana da fil fuadi, na karanta muku shi da a zakatan mu mahabba, yana da soyayya wa mawadda da ƙauna. Falyarghamanna mufannidi, mai inkari da ni Allah ya turbuda hancinsa. Zakal aminu, amintacce ne na manzan Allah, ka san PA ne na manzan Allah Muawiya. Al-mujtaba, wanda an zaɓe shi likitabatil wahayi, dan ya rubuta wa Annabi wahayi. Al-munazzal, wahayin da Allah ya saukar. Zuttuka, ma'abocin tsoron Allah ne, wasu udadi, da jagoranci cikin addini. Sai da ya shekara 40, 20 yana gwamna, 20 yana khalifa. Kaga akwai su'udadi ko babu su'udadi? Fa alaihimu wa ala sahabati kullihim, ya tabbata a kansu da sahabbai duka, salawatu rabb, salawatun, wato salawatu rabbihim, salatin Ubangiji, taruhu wa tagtadi, salatin ya dinga kwarara a kansu da yamma, wa tagtadi, ya dinga kwarara a kansu da safe. Inni ni la'arju, ina fata, an afuza bi hubbihim, Allah ina fatan na rabauta in shiga aljanna sakamakon ƙaunansu, wa bi ma'ataqattu min ash-shari'ati fi gadi, kuma ina fatan in rabauta da aljanna sakamakon abin da na kudirce min ash-shari'ati, na shari'a, fi gadin, a gobe kiyama. Wannan baitocin na fassara mana su duk da ba sa cikin asali a sama, dan ya zama fa'idan ta cika. Kar ka zo ka haɗu da kuma nuska mai su ko? Eh, to sai mu dawo sama. Zakal humamu, wannan shine wa muka kira shi? Sadauki. An gane ko? Abulwa khala'iqi, wato ainihin khala'ifi, Ai ma'abocin darajoji. A wata nuska ya zo Abul Manaqibi ne. Ku duba, za ku gan shi a ƙasa. Abulwa yawa ɓata shi aka yi a zance da ya fi inganci, maimakon a ce manaƙibi sai aka cewa khala'ifi. So za mu fassara shi da manaƙibi, uban darajoji, Abul Manaqib maimakon abulwa. Tasyifi ne da Allah. Karanta nan ba na 8 a ƙasa. Kun karanta? Kaza fil matabo, haka yazo a littafin da aka buga, wai kala'ifi, kuskure ne. Wa fil makadudataini, a rubutun hannu guda biyu da ake da su, Abul Manaqibi ne. Wa fi hashiyati, an gane ko, wanda ya zo na Lizik ya ce tasahafat, an juya kalmar ne, an ɓata ta ila Abul Khala'if. Kun ji kenan abin da ya kamata ya zama a wurin shine abulwa yawa, baban darajoji, kullihim baki ɗaya. Na sakan, an gane wannan ko? A jere, ilal Mustadhir ibn al Muqtadi, ilal wa, wato kaga da yace na sakan awa kenan, wato a jere, ilal Mustadhir, har zuwa ga al Mustadhir ibn al Muqtadi, dan gidan wa? Al Muqtadi. Sallal ilahu alaihi, wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya salati a kansa. Ma habbat saba, matakan iska tana kaɗawa. Kalmar saba iska ne, akwai saba, akwai wa kuma kasan asali akwai dubur. Wa ala banihi, amincin Allah ya tabbata ga 'ya'yansa, arraki'ina sujjadi, masu ruku'u, masu yawan sujjada. Wa adama daulatahum alaina sarmada, Allah kuma ya tabbatar da daularsu a kanmu tutur. Ma hanna fil ashari kullu mugarridi, ma hanna fil ashari, matukan yana bege a lokacin sahur, kullu mugarridi, duk wani tsuntsu mai kuka. Wato inda tsuntsu zai yi cara irin na caransu, kukansu, to tsira da amincin Allah ya tabbata akan wa'innan bayin Allah Ahlul Baiti. In dai wato kuka mai sunan shi kai tsuntsu zai ci gaba da wa yin kuka a lokacin sahur, gab da lokacin asuba kenan. Qalu, daga ƙarshe sai suka ce abanal Kalwadhaniyul huda, kai Kalwadhani fa yayi bayanin shari'a anan. Qultu, nace alladhi fawqa samai muayyidi, Allahn da ke saman sama shine ya karfafe ni na iya wannan bayanan, nagode masa. Tammat bihamdillahi. Wannan littafin ma ya ƙare. Ana bi na ko? To sai mu dan koma kaɗan, baiti na 45. In koma? To wai wa ake yabo a wannan baitin? In ka ci a'ani Abal Fadli, can baya kaga Abul Fadli shine Abbas, alladhi istasqa bihi Umaru awan aljadbi bayna shuhadi dhaka alhumamu Abul Manaqibi ko abulwa khala'ifi kenan, shine wannan dai jarumin baban kalifofi in ka ɗauki kala'if, ko baban darajoji manaqib kenan, ya haifi ‘'ya'ya masu wa darajoji, an yi daula Abbasiyya ai. Sai ya ce kullihim, ya ce na sakan ga suna a jere, na san za ku iya ɗiga kulafa na daulawa Abbasiyya, ilal Mustazhar, har zuwa ga sarki Mustazhar ibnu al-Muqtadi, ɗan gidan wa? Wannan sunan sarki ne daga cikin sarakuna na Abbasiyya. Sai ya ce salla alaihi, amincin Allah ya tabbata gare shi, al'ilahu kenan, ma habbat saba, kun ji ko? Wa ala banihi, da 'ya'yan nan nasa da jikokinsa, arraki'ina sujjadi, wa adama daulatahum kenan, Allah ya tabbatar daulawa Abbasiyya alaina sarmadan, ma hanna fil ashari kullu mugarridi, matukan tsuntsu na kuka a lokacin sahur. Yanzu kun gane wa ake nufi da wannan? Abbas ne da kuma daular 'ya'yansa, daulawa kenan? Abbasiyya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Saka maka da.